Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu da muke kawo muku a wannan channel tamu mai albarka. So a yau mun kawo muku wato rahoto ne ko in ce Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel tamu mai albarka. Sannan kuma a wannan sabon bidiyo namu wanda za mu kawo muku shi akan wannan ma'aikata, wato ko in ce wannan hukuma wacce aka fi sani da NYIF, wato Nigeria Youth Investment Fund, wanda suke ba da loan da kuma tallafi ga matasa. So yanzu haka wannan ma'aikata sun ƙara buɗe shafinsu wanda mutane za su shiga su cike form su yi applying na wannan tallafi da kuma loan da suke bayarwa, wanda a shekarun baya da suka wuce sun babbayar, so shine suka ƙara buɗewa. Wanda shi wannan tallafi ya kasu wato kaso biyu ne: akwai wanda ake ba da wa individual, wato kowa da kowa zai iya shiga a bashi, sannan kuma akwai wanda ake bawa masu sana'a, wato masu masana'anta kenan, shine wanda ake cewa wato corporate, wanda akwai individual akwai corporate. Sannan kuma wannan tsari sun taƙaice shi ne ga waɗanda suke da shekara 18 zuwa shekara 40. So idan ka san shekarunka sun wuce ko kuma ba su kai ba, so babu kai a cikin wannan tsari kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma a cikin description na wannan bidiyo za mu ajiye muku link da za ku shiga wanda za ku karanta bayanai akan wannan ma'aikata da suka yi, da kuma link da za ka shiga ya kawo ka inda za ka cike wannan form ɗin idan masana'anta ce da kai. Idan ma baka da masana'anta, kowa zai iya cikewa a yadda suka faɗa. So da ka shiga link ɗin zai kawo ka wannan guri, shine inda za ka cike wannan form ɗin. So za ku ga ga yadda yake, za ku ga abu na farko an rubuta names, to a nan gurin ana buƙatar ka sa sunanka. A ƙasa kuma sai ka sa wato national identification number ɗinka, wato NIN number kenan. Sai kuma ka ƙara saukowa ƙasa sai ka sa wato bank verification number, wato BVN. Sannan a ƙasa sai ka sa email address ɗinka, sai ka dawo wato na ƙasa sai ka sa phone number ɗinka, sai ka zo ka zaɓi gender ɗinka, akwai male ko female. So idan namiji ne kai ka sa male, idan mace ne kai ka sa female. So sai ka sauko ƙasa sai ka taɓa wajen shekaru. So za ku ga daga shekara 16 zuwa 20, sai kuma daga shekara wato 36 zuwa 40. So inda shekarunka suka faɗo a wannan range ɗin sai ka zaɓa. Sai kuma a ƙasa za ka shiga ka sa date of birth ɗinka, wanda za ku ga shi ma gashi nan, sai ka shiga ka sa date of birth ɗinka. A ƙasa kuma sai ka sa permanent home address ɗinka, wato address ɗinka na gida da kake zaune a yanzu. Sai kuma a ƙasa aka rubuta town and city ko local government, sai ka rubuta wato garinka inda kake. Sai kuma a ƙasa aka ce ka rubuta state ɗinka, shi ma sai ka shiga, za ka ga state state da yawa, kawai sai ka zaɓi state ɗinka. So ya danganta da wanne state ne, sai ka zaɓi state ɗinka. Bayan ka zaɓi state ɗinka, in ka yo ƙasa akwai inda aka rubuta highest qualification, shi kuma za ka shiga ne ka zaɓi wato matakin karatunka, digiri ne da kai, diploma ce, certificate ne, kowanne ne dai da kai sai ka zaɓa a nan gurin. Bayan nan sai kuma a ƙasa aka rubuta provide information on school attend. So sai ka ɗan ba da wani ɗan bayani a game da makarantar da kai attending, wato makarantar ka da kai ka gama. So bayan nan sai na ƙasa inda aka ce state of business implementation. So nan kuma in ka shiga shi ma za ka ga inda business ɗinka yake, wato a garin da kake kasuwanci, sai ka shiga sai ka zaɓi garin da kake kasuwanci. Bayan ka sa garin da kake kasuwanci, sai kuma ka zo ka sa town, wato city, ko kuma local government ɗin da kake kasuwanci a wannan garin da ka sa. So bayan nan a ƙasa kuma an rubuta years of experience. So shi kuma shekaru ne na wato kasuwancin naka, shekarar ka nawa kana wannan business ɗin, shekara 3 ne, shekara 4 ne, shekara 5 ne, ya danganta, shi ma sai ka sa. Sai ƙasa kuma aka ce business status. So in shi ma an ka shiga za ka ga wato akwai inda aka rubuta existing business da kuma new business or idea. So idan business ɗinka ya daɗe already kana running ɗinsa, sai ka taɓa existing business. Idan kuma business ɗinka sabo ne, tallafi kake so ka fara ko kuma rance, sai ka taɓa wato new business ko new idea. So sai kuma a ƙasa aka ce type of business, program of interest. So a nan kuma za ka zaɓi wato ɓangaren da kake sha'awa na business ɗin naka. So ga su nan su ma sai mutum ya duba a hankali sai ya zaɓa. So wannan option ɗin za ka iya zaɓar abu sama da ɗaya, Ya danganta da abin da kaga yayi daidai da business ɗinka. Sai kuma aka ce brief description of your business. So nan kuma za ka ɗan yi wato verifying, za ka ɗan yi bayani akan wato kasuwancin naka. So shi za ku ga ba shi da star, ba dole ba ne. So duk abun da kaga an sa wata S star a gabansa, to shine dole sai ka cike shi. Sai kuma na ƙasa inda aka ce type of facility, wato abin da kake buƙata, loan kake buƙata ko equity kake buƙata ko grant kake buƙata. So a nan za ka zaɓi abin da kake buƙata. Bayan ka zaɓa, sai a ƙasa sai ka sa amount da kake buƙata, wato wanda za a baka. A nan gurin za ka cike wato kuɗin da kake buƙata wanda za a baka, ko na grant ɗin ne ko na tallafi. So kar ku manta, a nan gurin idan individual ne business ɗinka, so ba sa ba da sama da 500,000, daga 500,000 ne zuwa ƙasa suke bawa mutane masu individual. Idan kuma business ɗinka corporate business ne, so suna bawa masu corporate business daga miliyan 1 zuwa miliyan 10, ya danganta da abin da ka sa da kuma abin da suka ga damar baka. Sai ƙasa aka rubuta time period payment to repayment, to lokacin da za ka yi ka biya wannan kuɗin da suka baka, sai ka rubuta wata 10 ne, wata 12 ne, so ya danganta da abin da ka sa. Sai kuma suka ce a ƙasa ka rubuta moratorium. So shi ma wani ɗan bayani ne za ka zo ka yi a kan wato repayment ɗin naka. Sai kuma a ƙasa aka rubuta wato business registration status with CAC. So idan kana da CAC, ka yi register da CAC, sai ka rubuta registered. Idan kuma ba ka da register, sai ka rubuta, sai ka zaɓi wato ɗayan wanda aka rubuta, wato not registered, in baka da register da CAC. So bayan nan a ƙasa aka rubuta receive business development training. So idan ka taɓa yin wani training a kan kasuwanci, sai ka shiga, sai ka zaɓi ka sa business ɗin da ka, wato abin da kai training ɗin da kai a wato na koya sana'a. Sai kuma aka ce wato if yes to above, state where and the which institution. Idan ka taɓa yin wato training akan kasuwanci, sai ka rubuta inda kai training ɗin, wato ma'aikatar da kai training, sannan da kuma state ɗin da kai. So a ƙasa ga wani guri nan da aka ce ana so ka sa business plan ɗinka. So already dama za ka tanaji wato wani ɗan bayani na roadmap akan business ɗinka. So za ka yi musu uploading, ko da existing ne ko kuma ba existing ba ne, ka riga ka daɗe a cikin business ko sabo ne. So za ka rubuta wani ɗan bayani wanda kar ya wuce feji 5 na business ɗin naka. So za ka yi musu uploading ɗinsa a nan gurin. Sai kuma na ƙasa aka ce have you been part of an existing cluster? So idan akwai wata cluster da kake a ciki, ko in ce wani group dai haka, ko wata ƙungiya ta manoma ko ta wasu wato ma'aikata haka, ko wata sana'a, so in kana cikin irin waɗannan, to a nan za ka shiga ka sa. So a ƙasa kuma idan kana da CAC, za ka zo ka sa musu. Idan kuma baka da CAC, so za ka sa musu wata takarda haka da take shaidar cewar kana wannan business ko kana wannan kasuwanci da kake da shi, ko kuma wani community paper haka da aka baka a wani guri a kan business ko dai wani abu, so shi za ka sa musu a nan gurin. Sai kuma a ƙasa aka ce suna buƙatar ka sa musu referee, wato wani mutum da za su iya tuntuɓa a kanka idan suna so su samu wani bayani akan su tabbatar da abin da ka sa. So za ka sa referee mutum biyu, za ka sa na farko da sunansa da address ɗinsa da email ɗinsa da kuma inda yake aiki, shi ma na ƙasa za ka sa haka. So sai wato gida na ƙarshe da suka ce additional information. So a na ƙarshen nan za ka ɗan rubuta wani ɗan information da kake ganin yana da muhimmanci. So bayan ka sa shi, kawai sai ka taɓa submit. So da ka gama cike wannan gurin, ka zo ka taɓa submit, shikenan, insha Allahu za ka ga ya rubuta maka application successful submitted. So shikenan, ka riga ka yi submitting, ka yi applying na wannan wato tallafi ko kuma loan da ake bayarwa a wannan ma'aikata wato mai suna Nigeria Youth Investment Fund. So Allah ya ba mu sa'a. So don haka ‘yan uwa, a daure a tura wa mutane waɗanda ba su san an buɗe wannan portal ɗin ba, a yi sharing, a yi sharing, a tura mutane saboda mutanenmu su samu su ma su amfana da irin wannan tallafe-tallafe da ake bawa a federal government. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.